A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma aftah alaina hikmatika wa ansha alaina rahmatika ya zal jalali wal ikram. Allahumma nawwi kitabi qalbi wa adali bi lisani wa sharabihi sadri واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Sannan kuma da abubuwa wanda suke ba a so, su ma Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin yawan yin sallah da suke yi, suna bin sallah, ma'ana yadda Allah ta'ala ce su yi su, to sai ga su ma Allah ta'ala albarkacin hasken da ke sa Allah, sai Allah ta'ala ya shige musu gaba, ma'ana ya zama ba sa saban Allah. Wala zikrillahi akbar. Sannan kuma da ambatan Allah wanda ke mafi girma, ma'ana zikirin Allah, ma'ana duk abin da ya zama akwai Allahu a cikin na zikiri, ma'ana kamar Bismillahir rahmanir rahim zikiri ne saboda akwai Allahu a ciki. Kamar la haula wala quwwata illa billahi, to saboda akwai Allahu a ciki. Kamar la ilaha illallah shi ma zikiri saboda akwai Allahu a ciki. Saboda haka shi ma salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zikiri ne, saboda zaka ce Allahumma salli ala Muhammad, saboda haka Allahumma Allahu ne. Saboda haka duk kalma take akwai Allahu shi ne zikiri. Saboda haka idan mutum ya zama yana sallah sannan kuma yana zikiri, tunda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku imani, ma'ana uzkurullaha zikiran kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Sannan idan aka samu mutum ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko da zai karanta so bilan ɗaya ne, ma'ana ba zai ƙure yawan da Allah yake nufi ba. So kana karantawa kana ƙara samun daraja wajen Allah, kana ƙara samun kusanci. Saboda ya zama mutum yana sallah kuma yana zikiri. Sannan astaghfirullah shi ma akwai Allah zikiri saboda akwai Allah. Sannan kuma ma'ana idan isbari kake zikiri kake, idan salati ne zikiri, hailala ma zikiri ne. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya raya harshen mu da zikirinsa, sannan kuma ya sa daga cikin bayansa masu zikiri albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya zama mutum yana sallah yana zikiri, to zai samu wata daraja daban banda sallah. Sannan kuma ya ware yana zikirin Allah, yana wasu abubuwa, ya ɗauki wani adadi na istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah. Wallahu ya'lamu ma tasna'u, Ubangiji ya san dukkan abin da kuke aikatawa. Idan kuna aikata abu na alheri ne, Allah ta'ala ya sani. Idan kuna aikata abu na sharri, Allah subhanahu ta'ala ya sani. Don ba abin da yake ɓoye ma Allah. Domin inna Allah la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓoye ma Ubangiji a cikin samman nan guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai. Sannan wallahu ya alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ubangiji ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa ba. Domin shi Allah, inna Allah alim bi zati sudur. Allah shine masanin abin da ku ɓoye a cikin zuciyarku. Saboda haka Allah ta'ala ya san duk abin da kuke aikata na alheri ne, na sharri ne. To saboda haka gaba ɗaya Allah ta'ala ya nufi mu da aikata alkhairi albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan a wajen Allah ta'ala cewa tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard wa man fihin Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana aliman ghafura. Allah ta'ala ce lahus samawati sabau, dukkan wannan samai gaba ɗaya, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Ma'ana tusabbihu, ma'ana duk abin da ke cikin saman nan yana tasbih ga Allah. Ma'ana dukkan mala'iku da suke sammai gaba ɗaya suna tasbih ga Allah, domin su mala'iku suna da yawa, ba wanda sai yawan su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunan mala'iku sai Allah subhanahu ta'ala. Domin akwai wani masallaci da ake ce masa Baitul Ma'mur, kullum mala'ika 70,000 ke kewaye masallacin. Idan suka tafi, goma wasu za su zo su yi ɗawafi su 70,000. Idan suka tafi, jibi ma wasu za su zo, ma'ana su 70,000 su yi ɗawafi. Saboda haka ba wanda ya san yawan rundunar mala'iku sai Allah ta'ala shi. Sannan su ma ƙasan bakwai dukkan su tun da kan ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta biyu har zuwa ƙasa ta bakwai, tusabbihu, duk abin da ke cikin ƙasai, ma'ana su ma suna tasbih ga Ubangiji. Sannan kuma wan fihin, da wanda suke tsakanin sammai da ƙasai, ma'ana dukkan sauran halittu, duwar watsu ne, bishiyoyi ne, ma'ana tsuntsaye ne, ma'ana dabbobi ne, ma'ana dukkan wani abu da ka sani, hatta takalmanka da kake takawa kana tafiya, wannan ƙara zikiri ne, kai da baka sani ba. Domin Allah ta'ala ya ce wa in min shay'in, kowane abu, ma'ana shay'in, ma'ana inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko akan komai, kowane abu da Allah ya halitta, ma'ana ko menene, illa yusabbihu bihamdi, face na tasbih ga Ubangiji na gode mai kowane abu. Duk abin da an halitta Allah ne halicce shi. Idan wani bawan sa ne maka ga ya kera abin, to ba shi kira ba, Allah ne ya kira, domin shi kwakwalwar tashi. Domin abin mamaki, wanda ya ƙwaƙwalwar bature, in bature ne ya yi abin, wanda ya kwakwalwar bature shine abin mamaki, shine Allah wanda ya halicce shi. Domin babu wani bature wanda uwar shi ta haife shi da wani noti ko wata dalma ko wani abu a nan cikin kayan Allah a duniya ne ya samu abin, ko aka haƙa ko aka yi abin. Saboda haka wanda ya ƙwaƙwalwar bature shine abin mamaki, ba bature ba. Saboda haka kowane abu ne gani Allah ta'ala ne ya halicce shi. To ya ce illa yusabbihu bihamdi wa in min shay'in, kowane abu yana tasbih ga Ubangiji. Walakin sai dai la tabqahuna tasbihan, ku ne ba kwa jin tasbihin. Shi Ubangiji da halicce sai ya san shi ke jin tasbihin. Idan bishiya shiga tana ta wani iska ta tana kaɗa ta, to wannan ƙarin tasbihi take yi. Idan ƙofar ɗakin ka ne ma kake ja, to wannan ƙara tasbihi ne, kai ne baka sani ba. Innahu, domin shi Allah kana haliman gafura, lalle Allah mai haƙuri ne abin bayansa suke yi, ma'ana marasa kyau, kuma gafuran ma'ana mai yawan gafara ne. Allah ta'ala zai gafarta masa idan suka nemi gafara, domin Allah subhanahu ta'ala shine kira shi kanshi gafura, saboda haka mai gafara ne. Sannan Allah subhanahu ta'ala cewa sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard, ma'ana ita wannan sallar duk abin da ke cikin sallah tasbihi ne. Shi yasa malai bayani akan tasbihi da duk abin da ke cikin sallah, ma'ana gaba ɗaya sallah tasbihi ce. Duk in kayi ruku za ka yi tasbihi, in ma ka yi sujada za ka yi tasbihi, ma'ana in ka zauna, ma'ana tun da ka fara ta har gama ta kawai tasbihi da cikinta. Saboda shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai yana tasbihi ga Ubangiji. Wa huwal azizul Hakim, domin shi Allah subhanahu ta'ala mabuwayi ne kuma gwani ne. To saboda mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya sanya mana wannan mana tasbihohi a cikin sallah da muke yi domin ƙara kusanci gare shi. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka na Sunan Tirmidhi, ma'ana da muka ɗauko muna yi. Allah subhanahu ta'ala ya haskaka mana ilimin da ke ciki. Allah subhanahu ta'ala ya dada abin da muka faɗa, abin da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya biya mana buƙatunmu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya dada mu ya samu daga cikin bayansa da du albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.